To wa huwa bi kulli khalqin alim. Allah ya san, masani ne dukkan halitta. Alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara, shine wanda ya sanya muku wuta daga bishiya koriya, ɗanyar bishiya, amma zaka ga ta zamanto daga nan ake samun wuta, ko ba haka ba? Duk fetur da ake samu da coal da ake samu daga bishiyoyi ne. In suka koma suka nitse a ƙasa su zagonye da yanda Allah ya yi, sai kaga sun fito a bayan ƙasa a matsayin energy. Wuta ta fito daga wannan abin da yake kore shar. To wanda ya yi irin wannan transformation, ya yi wannan halitta, wato abin mamaki ne a ce dan wani abu ya zamanto kashi, ya mutsike, ya zamanto ƙasa, Allah ba zai iya dawo da shi ba. Fa idza antum minhu tuqidun, sai gashi kuna kunna wannan wutar daga abin da yake asalinsa koren itace ne. Sannan ya ce awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum, shin wanda ya halicci sammai da ƙasa ba mai iko ba ne akan ya halicci kwatankwacin su? Su mutane, idan Allah ya halicci sama da ƙasa, kuna ganin galaxies, kuna ganin taurari da abubuwan da Allah ya halitta, kuna ganin ƙasa da abin da ke cikinta da duwatsu da raƙuma da abubuwan ban mamaki. Yanzu wanda ya wannan, wato ba mai iko ba ne, yanzu ba shi da iko ya halicci kwatankwacin su? Bala, a'a, mai iko ne. Wa huwa bi kulli khalqin alim, wa huwa al-khallaqul alim, shine mai yawan halitta, masani. Kullun a cikin halitta yake, kullun Allah a cikin halitta yake. Ka tambayi astronomers, za su gaya maka, sai ka ji sun ce yau sun gano wata irin star mai ɗabi'a kaza, mai ɗabi'a kaza, wadda da ba su santa ba. Kullun Allah a cikin halitta yake. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Umarninsa, wato sha'anin Allah idan ya nufi abu, amr a nan bi ma'ana sha'an, sha'anin Allah idan ya nufi abu, an yaqula lahu kun, sai ya ce masa kasance, fayakun, sai ya kasance. Kamar yadda Allah ya ce inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Misalin Isa a wajen Allah kamar Adam ne, Allah ya halicce shi daga turbaya, sannan ya ce masa kasance Adam, sai kawai ya kasance. To al'amarin Allah da umarni ne, in Allah ya ce kasance, in Allah ya umarni da magana, shikenan wannan abu maganar sa kun, sai ya kasance. Fa subhanalladhi bi yadihi malakutu kulli shay. To bisa wannan Allah ya makansa kirari, ya ce dan haka tsarki ya tabbata ga wanda cikakken mulkin dukkan komai yake hannunsa, wa ilaihi turja'un, kuma gare shi shi kadai za a mayar da ku. Al-malakut shine mulki wanda yake aka ƙarfafa ma'anarsa. Waɗansu sun ce al-mulk shine mulki na zahiri, al-malakut kuma shine mulki na arwah, duniyar ruhi, wanda ya haɗu da mala'iku da aljanu wanda ba ma ganin su, amma halitta ne, da ruh wanda Allah ne kaɗai ya san haƙiƙaninsa. Amma kamar yadda Ibn Kathir ya ce, abin da ake nufi shine dai mulkin, dukkan mulkin komai yana hannun Allah. Yana ɗaya daga cikin sigogin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi na ruku'u, na addu'o'in ruku'u da sujada, kamar yadda ya zo a hadisin Auf ibn Malik al-Ashja'i a cikin Sunan Abi Dawud. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sallar dare da yayi, yana in yayi ruku'u sai ya rinka cewa subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azama. Tsarki ya tabbata ga ma'abucin ƙarfi da kuma mulki da kuma girma da kuma ɗaukaka. To wannan kirari ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi daga abin da ya ɗauko, daga abin da Alƙur'ani ya zo da shi. Da wannan ayar Allah Maɗaukakin sarki ya gama wannan sura, ya khatama wannan sura mai girma, suratu Yasin. Allah ya ba mu albarkacinta, Allah ya haskaka zukatanmu da hasken Alƙur'ani. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.